Hatta ciwace-ciwacen da ke ga mata babu su ga maza. Da za ka je asibiti ko wannan misali ɗan ƙaramin bincike ba bincike cikakke ba, kafin ka ga namiji ya je ya kwanta to ka samu mata kila sun ta sama uku ko huɗu. Alihin da daraja Allah ya ɗaukaka ya fifita. Wallahu azizun hakimun, kuma Allah buwayayye ne a dokarsa, babu wanda ya fi ƙarfinsa sai wanda ya ƙyale. Hakimun mai hikima ne kuma yadda ya tsara, ko da bai yi daɗi wa arna ba. Haka nan ya ga dama duniyarsa ce halittarsa ne ya yanke haka. A yanzu a ciki akwai muka nakan ce masa tauraro ko kuma lamba ne wasu kai. Mun yi ta haka da Abdulrashid. Al-mutallaqatu ko al-jumlatu khabariyatu. Jumlan ai labari ne. Khabariya wa ma'ana hal insha, amma kuma fassararta insha'i ne. Labari kama a ce wane ya mutu, aka ga sai ka ce to Allah ya ji kansa, labari aka baka. Amma in aka ce insha'i yi, kaga insha'i ne, ma'ana tashi ka fita, ko babu tashin ma aka ce fita, kaga insha'i ne. In ka ce bari, insha'i ne, umarni ne, ba labari ne ba. To ga ta dai almutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, wanda aka saka kaga asalin ta labari ne, amma umurni ne. Sannan umurni da labari ya fi ƙarfi daga umurni da umurni tantagaryen umurni a wurin su malaman lugar. Da haka nan labari ne jumla wa ma'anaha al-insha, ga yadda waɗanda aka saka za su dinga yi, kaga umartan su aka yi. Wa huwa al-amru bit-tarabbusi, umurni ne da su zauna thalathata quru, ka thalathata quru. Wa hadha khasun bil hara'iri, wannan ya keɓe mata ƴaƴaye, mata ƴaƴaye banda bayi, inda akwai hukuncin ya wanda ba baiwa ba, akwai hukuncin baiwa. Duk da yanzu sai a ga kaman babu, ba babu ne ba, lokaci ne bai yi ba. Wa hadha khasun bil hara'iri. Amma al ima, amma kuyangi, fa yatarabbasna qur'aini, su za su zauna jini biyu ko tsarki biyu, la gaira kawai. Sabata hadha bis sunnati sahiha, wannan ya tabbata ta hanyar hadisi ingantacce. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama talaqul amati tataliqatani, sakin baiwa ainihin saki biyu ne. Hisa mai irshadu ya fara da shi, sakin baiwa talqata ne. To yafa sai ya faɗi a gaba talqata ne, ƙarshen ta kada malmali. Wa qur'uha haidatani, tsarkin su haila biyu ne. To wannan kenan. Yanzu za mu koma cikin kalmomi ko sharhul kalimat. Al-mutallaqatu jam'u mutallaqati, masu yawa kenan, tafi ɗaya. Wa hiya al-mar'atu tasu'u ishrataha fayutalliquha zawjuha aw al-qadi. Sakakkiya ba ita ce, ita wato mata ce da ta munana zamantakewa da mijinta, ta yi mummunan zama wa mijinta, ta ɓata masa, ta ɓata masa, maimakon a zauna a dinga tsine-tsine, to kawai kama gabansa. Mace tana iya gaba ɗaya ta hana ‘ya'yanka su yi maka la'a a fili, ta aike su su je, ka aike su su ƙi zuwa, ka aike su ta tare su ta ce su je su aikata kaza, su tafi su aikata kaza ɗin su bakka nan. A irin wannan zamantakewa an yi za ka iya haƙuri, amma in ya zan tana sa su su saɓa wa Allah, to wannan ka samu dalili. Ya ce to tun da yake ne mai amfanin aure da'a, ta yanzu babu da'a, Ba ita ce ma ba ta maka da'a ba, ka ce ta yi kaza ta ƙi, ta ce ba haka za a yi ba, kaza ya fi. To hatta ‘'ya'yanta ta koya musu haka, kai ka tashi zero bawa kamar bawa a gidan? Ha zo ki gane gidan babanki. Maza ko da ta ce zan zaman ‘'ya'yana a haka za ki zaman ‘ya'yanki? Ha haza layinki. Tun kina ma ƙarƙashin mijin baki masa tsa'a ba, yayan kina zaman ‘ya'yanki? Ai zo bar gidan. Labudda ki bar gidan. ‘Ya'ya kuwa inda da ne kana da iko da ‘ya'yanka ka kwashe. Yanzu kun ka ga wani abun ku zai muku tsawo ta baki wani kina son ‘ya'yan ga su nan kwashe. Tunda ya za ka yi ko ka ɗebo su ba sai ma da'a. Shikenan ki je Allah zai mana hukunci a gaban Allah. Shikenan kawai. Tunda na san dai baki ridda ba, inda ridda kika yi da na zo na kwashe su ko da tsiya. Wa hiya almar'atu tasu'u ishrataha, tamuna na zamantakewanta, fa yutalliquha zawjuha, mijinta ya sake ta, aw alqadi. Idan abun ya faskara ba haka muke zaune ba, komai namu in ya sarke a jejin hukuma. Eh, tunda mutum ba zai ɗauka kai hukunci da kanka ba. A'a, akwai mai raba mu. Dan haka nan ka ko waye mai raba mu? Alƙali. Ka ja aka ja, ce to mu je gaban alƙali. Sai ya raba mu. Zai ba mai gaskiya bayan ya umarce mu mu sasanta, muka ce ba zai sasantu ba. Inda zai yi da mun sasanta. In ku dai duba, ce ai mun gama dubawa. Yanzu mai ake so? Ce ai hukunci kawai. Ni ke da gaskiya ka bani ita, in ita ke ga gaskiya ka ba ta gaskiya. A shari'ance shikenan an gama rikici. Saura kuma ma ɗunguma mu je gaban Allah. Don tsuguna ba ta ƙare ba. Fa yatarabbasna ai yantazirna, su tsaya su jira wanda aka saka fa na wanda abin nan za su tsaya su jira a gidan. Shine ma'anan ya tarabbasna, za su jira. Kaga sakin kenan kamar yadda malamai suka ce bai fara aiki ba. An yi saki ya auku amma yanzu bai fara aiki ba, ba dama ta yi magana da wani, ba dama wani ina neme ta. A ai yanzu mata wani ce tunda saki da aka yi mata. Ba zai fara aiki ba har sai can idda ta cika, da tana cika ya fara aiki. A yanzu ta samu, in ta samu miji ta yi aure, ta samu ta yi kwalliya ta nemi miji, ta samu ta yi wa a zamanin yanzu ta yi wa waye waya, ta yi ma duk ma abin da ta je ta yi, amma ba gidanka ba kuma. Alqur'u imma muddatul haidi kama qultu lakum, imma dai lokacin hailan aw muddatul haidi ko lokacin a kai lokacin tsarki kai ko muddatul tuhri aw muddatul haidi. Duka ana cewa kwanukan tsarki ƙur'u, ana fassara kwanukan haila ƙur'u. To duk abun da aka ɗauka yayi. Ma khalaqa Allahu fi arhamihinna ay min al-ajinnati najila jirai fala yahillu lil mutallaqa, bai halatta ga wanda aka saka an taktuma zalika, ta ɓoye ɗan ƙaramin cikinta. Na'am. Dan daga murya kaɗan.
Da bayan inda aka ce imma muddatu qur'an aw muddatu
Haidi eh shi ne ake cewa ka san ai mace takan kwana ƙarancin tsarki kwana 15. Ko? To wannan kwana 15 ana ce masa ƙur'u. Wa im a 15 rabin wata kenan ko? Haila kuma ita ma ƙololuwarta dai kwana 15. Zai iya zama ta zama kafin. To lokacin da jini ke zuba a gaban mace, jinin haila, to shi ma lokacin kwanukan ƙur'u ake ce masu. Ka gane? Saboda haka nan inda da larabci ne kace aka ce aka tambaye ka ce ma ma'ana tuhuru, sai ka ce alqur'u. Idan fa ma ma'ana alhaid, ce huwa alqur'u aidan. Illa idza arada an yajida sifa taqulu to wannan Hadha tuhurul haidi. Tsayawan hailan, rashin hailan. Wannan kuma hailan ce ake ce mata, lokacin ake ce masa qur'u. Ya fita? To. Ma khalaqa Allahu fi arhamihinna min al-ajinnati fala yahillu lil mutallaqati an taktuma dhalika. Tana da ɗan maza maza ta gutsutsure kwanukan ta ce ta gama hailanta, bai halatta gare ta. Wa bu'ulatuhunna, mazaizansu, azwajuhunna, ko wahidu al-bu'ulatu, mazajensu, maza su ake ce masa ba bu'ulu, mazaizai, ba mazaizai masu mazajen mata su ne ake ce musu bu'ulatu. Al-bu'ulatu guda ɗaya miji sai a ce ba'alu, ka fahalin wa nakhalin. Biraddihinna fi dhalika, da dawo da su a wannan, ai fi muddati tarabbusi, lokacin da take jiran nan na a samu tsarki uku ko haila uku, wal intizar. Walahunna mithlu alladhi alaihinna, mata na da haƙoƙi kwatankwacin haƙoƙin da suka wajaba a kansu. Hi isa littattafan musulunci za a ce a haƙƙin ma'aura guda biyu wanda suka yi musharaka, kowa sai ya yi shi. Da haƙƙin mata wannan nata ne ita kaɗai, da haƙƙin miji wannan nashi ne shi kaɗai. To an yaka an ba da cikakken haƙƙin auratayya. Akwai haƙƙi ya keɓe mace ne kaɗai, akwai haƙƙi ya keɓe miji ne kaɗai, akwai haƙƙoƙi kuma miji da mata an yi musharaka, kowa sai ya yi shi. Irinsu akwai soyayya, dole ta so shi, dole ya sauta. Yuridu ala zaujati, yana nufi akan ala zaujati haƙoƙon, akwai haƙoƙi akan mace li zawjiha, namijinta, kuma dole ta bashi haƙƙin nan. Idan bata bashi haƙƙin nan ba, to ko Allah zai karɓa masa haƙƙinsa a lahira. Kai, akwai shari'a, akwai shari'a. Kamar yadda ita ma mata tana da haƙƙi, idan bai ba ta haƙƙinta ba, Allah sai ya karɓa mata haƙƙin nan a lahira. La'alla ko yi isa za ka ga a da in mutum zai mutu sai ya keɓe da matarsa, a ce duk fita, zai gana da matar shi, har iyaye za ka sun fita. Ce to wance, duk haƙƙin da kika san naki ne ban yi miki ba, ki yafe min. Ni kuma duk wani haƙƙi da kika nake da shi a kanki ban ba ki yi min shi ba, shi ma na yafe miki. Sai ga duk ana kuka, ni kam na yafe ba, sai ni ma na yafe nawa. Sai ga abin nan duk in dai mutum ya fara shiga haka, za ga matarsa ta taho, shi ma zai neme ta da kanta, ina wance, duk da ake su fita, hakku ya ce fita. Tunda irin wayannan haƙoƙi bai kamata a faɗe su ba gaban yaya, ko da sun sani sun balaga sun san haƙoƙin ce bai kamata ba. Tunda miji da mata, babanka zai magana da mamanka, ai ka fita, ba sai an ce ka ba, an ce ka fita ba. In kana da hankali, daga inda ce a kira wanci ta shigo, za ka kama hanya ka fita, sai dai an ce zauna. In an ce zauna, ka zauna. Yanzu ba safai ba, da zarar miji zai mutu, a ina takardun gida suke, me ya bari a ɗakin wa suke, harkan dukiyarsa kawai ake magana. Wato bai rashin a ce ba a yi imani nan da Allah ba, ba a yi imani da shi ba. Alamomin ayyuka, tunda ita ba sa gamonta da Allah ne ba, shi ma ba gamonsa da Allah ne, da ina ka rikitarka, wa kake bi bashi? Sai a shiru, ba a magana wanda ke bin ka bashi. Banda a'a, wa kake bi bashi, saboda akwai sirrori. Don aje a bi a kakkarɓo su, a ɗan samu da ɗan auki auki, kada kuɗin su tafi a banza. Ta lalle fa ka Allah mai iko. Yace mata daga cikin matayenku da ƴaƴayenku makiya ne gare ku. Sai ka rasa ina ƙiyayyar take.
To ta ina ƙiyayya ta tashi tsakanin da mata, ta ina ƙiyayya ta tashi tsakanin da dada, za ka sani. Shakurumin ka za ka girma. Za ka kai wata martaba, ba a raina shekarunka ba, an raina shekarunka ba ka kai ka gano ne ba, da dama su ba za ka iya gano su ba. Sai ka dafa wuta za ka san wuta wuta ce. Amma yanzu ka san dai tana ƙonawa ne kawai. Wuta na ƙona, wuta hatsari ne ce gaskiya ne. Ka taɓa ƙona ce a'a ce to za ka san hatsari ne. Amma don hatsari hatsari ne faɗi ƙara. Da za ka san meye mace ba, ba za ka san meye ɗa ba sai ran da ka yi su. Sai dai Allah na iya taimakon ka. Amma fanadir. Walaha huququn, matan nan na da haƙoƙi ala zawjiha. Walil rijali alaihinna daraja. Walil rijali darajatun alaihinna. Amma mazaje na da fifiko akan mata. Nesa hissan wa ma'anan. Hiya darajatul qawwama. Shine darajan tsayar da su, saita su. To ko da maganganun malaman mu asalan masu dunkule magana, hatta in baka faɗi maganan ba sai wani malami ya ga kaman ba a yi daidai ba. To daga yanzu ci da sha da gidan kwana da koyar da addini, ba karantar da shi ba, addinin kansa a yi shi a aikace ta ɗabiƙan, ya tashi daga manu ya hau kan mantau. Gaskiya ne. Kai ke da ikon sa ta abin da ba ta ƙudurawa, ba ta ajewa, ba ta kwancewa sai ka sani tukuna. Da sau da dama za ka samu matar kana kasuwanci ba ka sani ba. Kai hasali ma dukiyar ta baka san nawa ta mallaka ba. Da dama wasu in ka ga matar ka ka san abun da ta mallaka, ta kulla ciniki ne aka cinye kuɗi. An ci mutuncinka, an zo an karɓi kuɗi na an je an kashe, je ka karɓo mu. Kai kuma ka haukace, dan me za a yi wa mata ta haka? Kila da ka sani da baka batta ba. Nawa za ce kakka shiga adashi, kakki shiga adashi, ni ban yadda da adashi matan talakawa. Kakke ni dai ban yadda da adashin nan ba, kawai ko a fara adashi kuɗi su zube. Ka san dole kuwa ya ji. A rufa min asiri wata nawa, wata kaza ana rufe maki asiri, dole yanzu mijinki sai ya sani. Cin irin cin amanoni ga sunan la turaddu wa la tu'addu badalan an tusa. To miji ke ce mata in za ta yi aiki, miji ne zai ce za ta yi aiki. Idan tana tsakiyar aiki, miji ce aiki na ya ashe da ka a bashi, dole ta bashi. Ba wani sharaɗi da za a ce to ga ta nan za a baka ita da sharaɗi ta yi za ta yi aiki, ce a to shi kenan, kai kun karanta hankali ka ce ba mata aka baka ba. To shi kenan mu yi sallama. Zan do nemo wanda zan sa ta ta yi, zan hana ta ta yi, wanda zan tsaya a kai. Ba zai yi ba tana aiki tana aikata abin da take aikata in sa ido zuba ido. Musulmai muke, musulmai muke. Hiya darajatul qawwama. Na farko dai tsayuwa a kanta, yadda za ka sa ido a kan ‘yarka haka za ka sa ido a kan matarka. Haka za ka sa ido. Yadda ba za a zo gidanka ba ce a zo a samu ‘yarka ce muna da mitin yau. Muna da mitin a makaranta da daddare. Wannan irin mitin? Ai ma sai ka bi ba ya ma za ki tambaye ni za ki je mitin da daddare. Ana bai taso ba. Shi kuwa wurin aiki zan ce duk yayin da aka neme ki za ki zo? Ce eh. Duk garin da aka kai ki ai ce eh. An kuma aka bar su ɗauke ki ba. Darajatul qawwamati. Anna rajula shar'an, namiji a shari'a, huwa al-qayyimu ala imra'atihi. Shine mai saita matarsa, ba matarsa za ta saita shi ba. Tunda hankalinsa shi miji, namiji Allah ya bashi ƙwaƙwalwa sama da mace, ita mace Allah ba ta tausayi sama da namiji. Yar ƙaramar yarinya sai ga ta ɗauki jinjiri ta goya shi.
Ta inda in ka ɗauko shi daga nan za ka kai shi can, sai ka ga zai sutale nan, zai sutale nan, zai sutale can, sai Allah ya raba ka da shi lafiya. Daga nan in Allah raba ka da shi lafiya, ka ce to a yi gaba, Allah raka taki gona. Ita kuwa in bata gan shi ba, bata jin daɗi. Ta rungumi abin ta jagwalo jagwalo har yayi ƙwari, haka yadda shi ma kaga ya tsaya da kyar ina tangaɗi tana tare da shi. In yi mata kashi, yi mata menene, ta hana shi tsaya tsaya yi. Haba, an kai da namiji in ka gaji ai sai bulala. Ba za ka iya ba, zuciyarka ta ai faɗa ne. Amma zuciyarka babu tausayi irin na mace. In ya zo ko ƙarya ya shi sai ga ta ɗauka daure, kai ko kana kallon idon makareci ka san shi. Ba ka ɗaga masa ƙafa. Sai isa ba a ba mace ta yi mulki. Ba za ta iya ba ne ba. Illa kawai dai an faɗi. Amma lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Saboda haka akwai naharu ko? Wannan naharu da ya ce lafzu daraja. Can da ake cewa menene ma alaihin na daraja ko? Lafzu darajati dalun ala uluwil manzilati, yana nuna ɗaukakan matsayi ɗa namiji. Wa huwa kadhalika. Gaskiya ne, namiji na sama da mace. Kuma miji, in an ce namiji khasa, namiji, miji na aure yana sama da mata da take ɗakinsa. Kawai da safe mata suka dinga mamaki, ce ai misalin idan mace mai ɗa'a ce, mai biyayya, mai son addini, mai kyautatawa, idan mijinta ya mutu a gida, take dattijo zai ce yarinyar nan yarinyar kirki ne. Kai yayansa aure ta. Bai kamata ta bar gidan nan ba ta je ta tozarta. Hakkin ta gashi an ɗiba an bata. 1/8 ɗin ta gashi, amma aure ta. ‘Yar kirki ce. Ba za a batta ta tafi tana tangaririya ba irin wannan baiwar Allah. To amma wata ta ce to ita matar ba ta da haƙƙi. Ce to ai rufa mata asiri ta yi aka yi. Ba ku san ƙiman mazajen ne ba, ba ku san ƙiman uban miji ba, shi yasa kuke faɗin haka. Duk da shari'a ba ta ce dole ba, amma ai martaba ne a ce lokacin aikinki ya ƙare a ce ci gaba da zama. Ka dubi yan NYSC. Duk ɗan NYSC da yi bijinta sai ka ga gwamna ya kira shi ranar da za a yaye su, da wane, da wane, da wane, in suna son aiki su zo in ba su. Kai ba ma in ba su aiki ba, ko yanzu in suna son su zama 'yan garin nan, 'yan halak cikakku, an musu cikakkar takardar izini, kowane irin abu za su yi a matsayin 'yan ƙasa a nan garin ɗin. Saboda haka ma na ba su fuloti. Kai ga fuloti ka, kai ga naka, kai ga naka, ka samu ka zauna a garin. Ai abun arziki kai. Idan abun tsiya yi fa, ai maza ba za a ce ku tarkata ire ina ku ina ku koma ƙasan ku. Saboda haka nan matar da har ta karɓu a gida, gashi mijinta ya mutu, contract ya ƙare a gidan. An raba an ce ga haƙƙin albashinka an baka na gado. Saboda haka nan kaga tafi gida, dattijo a gida, tunda ba kowaye zai so ya auri matar ƙanwarsa ba, ƙaninsa ba. Ba kowaye zai so ya auri matar yayansa ba. In ba uba ne ya sa baki ba, yana da wahalan yiwuwa. Sai dai daman da alaƙa tsakaninsu. Amma dattijo ya tsaya dawo ce kai aure ta. Matar yayana mai ce kai na ce ka aure ta, ba ta je ko ina ba. Ta ci gaba da zamanta. Amma matar da ta zagi uwar miji, ta zagi yayar miji, ta zagi kanwar miji, ana habaici a tsakani, ba don dattijo ya sa baki ba da an yi kaca-kaca. Daga yau sai yau ka an sake ciki. Kun tsangwami yarinyar nan, ita kuma ga ta mutuniyar yake ana baba wannan ce mutuniyar kirki, ta fa zage wance, ce ke ce mutuniyar banza, har da kika jangwale ta har ta zage ki, ina ruwanki da ita? Ke kika yi laifi. Sai ɗansu ya mutu, yaya? Ko wani ya ce ina so tsoho zai ce ba a zauna lafiya ba, ta wuce nemo wata.
Amma in darajar mace ta kai daraja irinta ce za a ce idan tana gidan mutunci. Mace ɗauko ta aka daga uwa duniya aka kawo. Ba iyayen abu zai ce na ga iri. Ko? Ta zo ta hayayyafan min a gidana. Irin yayi min. To yanzu nawa za ka biya ta? Ba shine sadaki ba? Ba da kaza. To banda sadaki akwai permanent. Ci da sha da tufatarwa da lafiya da wane ne za ka yi mata ce zan iya. Iya ƙarfi na. Kaga taimakonta kake yi. Yaushe ta zo gidan ta zama ita ce gidan ƴaƴan ma nata ne. Sai zamaninmu, zamanin jahiliya. Al'ada ake ci a gidaje kawai zallanta, amma ba magana musulunci ba. Ke da aka ɗauko ki, yaushe kika zama gidan a addinin musulunci? An riƙe a babanki cinki da shanki da menene, je ki gama karatu ki zauna, to wa zai aure ki? Duk wanda zaki aura ko daga nan karatun ki kin je wata kin yi karatu kin dawo, in za ki zo ki aure wani sai dai ki aure shi da wannan sharadi. Sai dai ki aure shi. Ba ka gane za ka ga farfesa an yi tashi aure bai san aure yar boko mai digiri. Manya-manyan yan sandan nan da manya-manyan janar ɗina sai ga ya karɗaɗa ya karkaɗa, in dai ɗan Fulani ne ya shiga can cikin daji ya zaƙulo wata mota ba ta zuwa garin su. Na san ƴan uwanmu da suka yi haka nan da yawa tsofaffi wasu sun mutu ba. In ka ga inda ya shiga je aure can ƙungurmin daji ya tafi. Inda yake ganin bata san komai ba, ita ce abokin zama. Ita ce za ka sa ta ta yi, ita ce za ka hana ta ta hannu. Amma wannan idon ta ya buɗe. Sai dai yadda ta zama ƙawarka, kai kuma abokinta. In ka ce kaza ce bai dace ba ga yadda za a yi. To a matsayin wa? A matsayin malama ko a matsayin uwata ko a matsayin uwar gidana wanda take ci da ni take shayar da ni, ban san akan me zan ɗauki naki ba. Mata sun jahilci haƙƙin mazaje. To saboda kana haka mai lafzu daraja dalun ala uluwil manzilati wa huwa kadhalika wa huwa zahiru fi annaha yahmiha. Wannan a fili ike miji zai kare matarsa, ba zai bari a ci mata mutunci ba, ba zai bari a ɓata ta ba, ba zai bari a yi mata akan matarsa ya gwammace ya mutu. Inda akan matarsa ne ya gwammace ya mutu akan ranta, sai dai a kashe su tare. Wa yasunuha, ya tsare mata haƙoƙinta, banda nan wa yunfiqu alaiha, ya ciyar da ita. Wa tajibu ta'atuhu alaiha, dan haka nan ɗa'arsa yana wajaba a kanta, wajibi ne ita kuma ta bi duk abin da yake so wanda shari'a ta yarda da shi fa. Amma kama anna hunaka fadlan, kaman dai yadda ka san akwai bambanci fil khalqi a halittawa. Halittan ɗa namiji ta bambanta da halittan ƴa mace, kaman hatta halayensu. Shi namiji yana da halin rashin tausayi mai tsauri halin, mace na da halin tausayi. Don haka reno ya fi dacewa da ita, don haka Allah ya sa su rabbatul buyuti, amma ba aiki ba. Majadul fatatu maqamuha fil baiti la fil ma'mali, wal rajulu ya'malu wa irsuhu fil manzili. Ta haka inda ya mace ne, girman ya mace tana zaune a gidan mijinta. Namiji ne zai tafi can ya amalu fil hukuli, ya tafi noma, ya tafi kiwo, ya tafi kasuwanci, ya tafi haƙan ƙarfe, a haƙan dutse, ya je fasa dutse, ya je ina ne duk ya samu abinci ka mata. Ita ko tana gidan ƴaƴansa, baya shakka a sun samu kyakkyawan tsaro. Wal khuluqu haka halaye, wal kasabu haka wajen sana'a, wal amali da aiki, kal jihadi, kaman jihadi. Ana cewa ana ɗaukan mata biyu, ana da ɗaukan su, amma ko sojoji ai dariya suke. In dai na sosa nan dariya suke ce, in su ma fa sojoji ne, ai su ma ƙwararru ne. In dai ba wanda zauna garin a wannan ba, ana ce wayannan ne mayaka. Haka kawai ma soja da soja maya aka kwashi. An san mayaƙan a ciki, an san muna soja a ciki. Wa huwa zahirun. Wannan A daidai nake tafiya kuwa? A'a, eh, daidai ne. Kal jihadi wa shuhudil juma'a, haka halattar juma'a. Ita mace ba wajibi ne akan ta ba. Wal jama'ati, da halattar jami'i. Ita yau da lafiya, gobe ba lafiya. Na'am. Ban ji ba. Kasafi sana'a, aiki. Aikin mace, aikin namiji daban. Kaga wancan khalqi, khuluqi. Kaga alkasabi neman kuɗin, amali kuma zai zama aikin da tsuntsu. Hatta irin aikin in an tashi runguman aiki, aikin namiji daban da aikin mace. Kasabi ko neman kuɗi, hanyoyin neman kuɗi da dama na halal. Kasabi ne. Yanzu ka ga mace na tuka tirela ba sai ka daɗa kalla ba. Sai ikon Allah, shishigi. Ita kuma tana saboda an riga an fito da ita daga an karya addinin musulunci ta da tana murna. Ta shiga cikin maza ana tafawa. Amma ai mu musulmai, musamman tsofaffin cikin ku, kun san matar da take tafawa da maza ko a al'ada. In ka ga macen da take zaune a tsakiyar maza, in ka bibiya kila ce. Ko? Shi ne za ka ga namiji na bori, ita ma tana bori. Idan ta ɓace a zo a damben tsiya, kuma a shirya in an ga dama a tafiya kwana ɗaki da. Mace ce mai cakuɗuwa, in dai ka ga cakuɗaɗɗa a cikin maza ana zaune a gungu ana hira, ka ga da mace a cikin su, ka san 'yan iska ne. Sai dai ka kewaye duk tsofaffin nan ku kun san haka. Yanzu da yara duk abin ku ya zama san makale isa abun tausayi ne, ba ku san abubuwa ba. Duk wanda bai san jahiliya ba, su ne za a yi rugu-rugu da musulunci da su. Su za a yi amfani da su. Amma shekara 60 da ta wuce nan gaba, duk garin da ka je, duk ƙauyen da ka je, za ka ga akwai yan iska. In ka je inda ake karta, ka ga ga mata a ciki, ga menene a ciki, ana ta harkoki, ana sayar da abu, ana menene abu, ana cacan baki. To ka san wannan matar kilaki ce. To wannan kenan, mu koma inda muka taso ko? Annar rajula shar'an, can dai aka ce hiya darajatul qawwamati ko? Annar rajula shar'an, ɗa namiji a shari'ance huwal qayyimu alal mar'ati. To wai yanzu idan misalin ka kaddara dujal ya zo, ya za a yi? Dujal ya gama aiki. An gama masa aiki, kawai duk inda je sai da bi shi. Tunda dujal in ya zo har Madina, idan ya zo zai tsaya daga waje, ba zai shiga Madina ba, zai yi kira, ya yi kira. Matan Madina su fara fitowa, yanci ya zo, yanci ya zo. ‘Ya'yansa mutum zai je ya samu uwarsa ya ɗaure, ya samu matarsa ya ɗaure, ƙanwarsa da yayyansa ya ɗaure, in ba ka za su fita su bi shi. To ka suranta min yanzu in dujal ya zo, za ka ya ɗaure mamanka kuwa? Allah ya sauƙaƙe. Kamar yanzu yanzu mamanka ba ta fita, ka ce mata ina za ki koma. Ko mamanka ta kira wani mutum tana magana da shi, ka ce mama ki daina magana da shi, bai kamata ba, in baba ya gan ku ba zai ji daɗi ba. Baka isa ba, sai ta zazzage ka, ta ɓata ka, ta riga ka wurin baban ta ɓata ka. To kan dujal fa ya gama shimfiɗa. Babu shakka yanzu dujal ya bayyana zai yi kwasa. Mai addini malami za ka tada matarsa ta fi ƙarfinsa, ‘ya'yansa sun fi ƙarfinsa, an ɗaure mata gindi sai yadda ka da ta ga dama. In ka sake ka ce za ka yi faɗa da ita, sai kusan ka shiga hauka. Ɗan abun da kake yi, shi isa nake ganin hikiman waɗanda suka ƙi aure. Wallahi malam, don ba dole ba ne ba aure. A dai irin wannan zamanin akwai, amma fa ka kuce za ku yi aure. Haka annabi ya ce. Ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Sai dai mu san yadda za mu yi mai maganin wannan abu. Amma idan misalin mace ta taso ka gaba ko irin wannan karatu in ka ga ka iya yin sa, sai dai namiji. Wallahi sai dai namiji. Sai kun kana da ɗaurin gini, don wani lokaci akan samu dattawa masu hankali zai ce na san matsala kaza, ci gaba da yin abin ka, zan maka maganinta. Kuma yi maganinta.
Maganin matsala, in za ka yi maganin matsala da gaske za ka yi, ba wai za ka je ka ba da haƙuri ba, ka yi mata ƙarya, ka zo ka yi wa ubansa ƙarya, mijinta ƙarya. Gaskiya da gaskiya za ka yi. Har za ka yi maganin kes, to ka yi maganinsa, amma ba ka ɗauka kai ɗan masu wayo. Wayo bai ɗaura igiya, bai ɗaura kaya. Wayo ba bai ɗaura kaya. Ka yi dubara an kalon ƙasa wannan ai kwanan nan kun koya ku da ka je kwasan kara. Ya igala. Dubara na ɗaura kaya. Don ma Allah taimake ka, ina son akwai na so in samu irin yadda in karantar da kokara da kiyashi. Wuri ɗaya muka samu, to dukkan mu masu wayo ne, mun san kiyashi. Amma a samu wanda bai san kiyashi ba ya ɗebo karan nan ya tafo ya ji a jikin sanya ma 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 ma. Haba, in ɗan masu zuciya ne sai ya kai karan. Ya dawo ce, shi ne wannan ake kara da kiyashi. Ni kuma dai aka dai Allah ya kaddaro da na ga wannan karan da na nemo wani daga cikin ku ya zo ya ɗebi karan. Sai ce wannan kwashe shi gaba ɗaya. Kuma in murtuke gidajiya. Har kuɗi ba ku ji kara da kiyashi. Ɗibar mara sani. Shi ma da yake fama da wannan kiyashin wallahi bai sani ba, shi isa ya ɗebo. To haka mace a shari'a ɗa namiji ke tsaye da ita, idan ma babanta baya nan, mijinta baya nan, to ɗanta ne zai tsaya ya yi tsayin daka ya ga bai batta ba. Mun karanta zamanin zuwa dujal sai an ɗaɗɗaure wasu matan. Ko yanzu zuwan turawa wannan malam yanzu yadda aka waye gari suna buɗe akawun ana tura musu kuɗi. Daga nan ta tura ɗauke mata kuɗi kada a ce a turo wa ƴa mace 600,000 a akawun ɗinta ta ci karanta ba babbaka. Sannan ma ka bi su da bakin su na ji cewar su waɗanda aka tura kuɗin masu buɗe akawun ɗin miliyan ake turo da ita, su kuma sai su ɗebi 400. Su ɗebi 400. In kin yadda shi kenan, in kuma baki yadda ba za ki karɓo kuɗin da hannunki ke ɗebi 400 ki ba su. In kin yadda ga takarda sa hannu, in baki yadda ba tafi abinki. Ita kwata gaban za zai wuce ta 300 kawai shi kenan. Kaga duk matar da ta dafa 600 a hannunta, a'a miji Allah ya ji kanka. Za ka yi kallo. Miji kan Allah ya ji kanka, ko dai ka haƙura ka zama yaronta, ku ci tare. In ka yi sa'a ɗan ɓunci nama, ran da kai giggiwa a hana ka, a baka tuwo ba miya. In kai magana ce ka kawo ne. Ka san Yahuda sun yi tsiya. Su ɓata mana mata, sun gama ɓata su. Sai yasa za ka don ka ce za ka sake ta ce sake ni sai ne. Ga zawara nan barkatai. Suna abin da suka ga dama. Ai da walakin goro amiya. Wannan su ne. Sun mana ta'adi muna kwance ba mu sani ba. Ko kuma mun sani abin ya fi ƙarfin mu. Ma'anar aya alkarima. Fassaran wannan aya mai ɗumbun albarka. Bi munasabati talaqil mu'li. Munasaban sakin muli mai ila'i ba rana ita mun yi shi ba wancan satin. In asarra ala adamil fai'ati, in yaki komawa zamantakewa da matarsa, sai a sakan masa ita dolensa. Hakkinta ne a sake ta, ita ma ta je ta aure wanda take so. To ana cikin wannan munasaba sai wannan munasaba saki ya zo gaba ɗaya ma. Zakara ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah ya ambato mana a wannan aya mai albarka, wal mutallaqatu ila akhiriha. Akwai na ko? Al mutallaqatu nan da aka ce jinsun ko ya suna ne na jinsi, ga alif da lam ya shiga ciki, ta haɗa dukkan sakakku. Yashmilu kulla mutallaqa wa yakhruju man la tahidu li sigarin, sai dai ana fitar da a wannan amancin wanda ba ta haila saboda kankanta ba ta shigo ciki ba.
Lisigari sinni aw kibarin, ko yawan shekaru ta daina haila. Wannan bata fara hailan ba ne ba, bata ciki. Waccar ta wuce hailan, ita ma bata cikin nan masu ƙur'i. Ainihin masu ainihin salasatu ƙuru ba sa ciki. Hailan su su wa'incan daban. Idda su kai daban. Bi dalilil kitabi min surati talaq. Saboda su can an yi bayanin su a can suratul talaq. Wanda ba sa haila don ƙanƙanta ko don shekaru. Shikenan mu koma inda muke. Anna alal mutallaqati, ya wajaba akan wacce aka saka, allati tahidu, da take yin haila, aw tantaziru, ko tana jira. An tantazira kai ba aune ba. Wato idan an sake ta ba za ta tafi inda za ta ba, za ta zauna ta jira. An sake ta, amma sake ba zai fara aiki ba sai ta gama jininta. Fala ta ta'arradu lizawaji, ba za ta gabata ga neman aure ba, hi isa an hana aure cikin idda. Duk wanda ya nemi mace tana idda, ya aure ta a cikin iddan, ya tara da ita a iddan, ta haramta gare shi ha abada. Taharimun abadi. Sarmadi. Muddatu thalathati aqra, tsawon tsarki uku. Sai ga naharu. Akan kalman alqur'u. Alqur'u lafzun mushtarakun. Lafazi ne yayi musharaka a ma'anansa bainal haidi wat tuhuri. Ana kiran haila qur'u, ana kiran tsarki qur'u. Walidha dhahaba Malik. Hi isa wannan Imamu Malik rahimahullahu ya tafi ila anna al-qur'a at-tuhuru. Wannan qur'u shine tsarkin. Ina ga ra'ayin Aisha ma nake na radiyallahu anha. Faja'ala al-iddata thalathatu athhari. Duk in ka ɗauko ka mirgino littafin Malikiya, ainihin tun daga Iziya har zuwa ainihin inda za a kai har can inda ba ƙarshe, ba wanda ya san adadin littattafan Malikiya sai Allah. Atahar warajjahu qawluhu ta'ala, ya rinja maganan Allah, ya rinjayar da wannan ma'ana magana ta Maliku, Allah ya ji kansa. Yace ainihin da ayar da ya hujjata ta rinjayar da maganganu ƙur'u tsarki ne. Fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su lokacin da suka kai yin idda. Li'iddatihi ila iddatihinna. Kaga mace ba a sakinta tana haila, ba a sakinta an tara da ita, dole sai ta yi haila ta zama fes ba ciki, ta yi tsarki, to a lokacin za a sake ta. Kaga ana sakinta sai ta ce ɗaya kenan, tsarkinta ɗaya kenan, za ta ƙirga da shi. Amma sauran mazahibu masu ƙirga, ko an sake ta cikin tsarki ba za ta ce ɗaya ba sai ta gaji ne, sai ta ce ɗaya. Amma wannan ana sakinta li'iddatihinna, yani ila iddati awwalu iddatihinna, farkon kirgawansu. Wa huwa awwalu at-tuhuri. Wa dhahaba ghayruhu, yani ghayru Malik, ila anna al-qur'a al-hayy. Kaga an tsawaita mata tsarki, an tsawaita mata idda. Idan aka sake ta cikin tsarkin nan, an sake ta ita ma bayan ta yi haila, ta yi tsarki, ba tara da ita tsarkin ba, sai a sake ta. Amma daga nan ba za ta ƙirga ba sai ta ga jini, sai ta ce ɗaya kenan. Kaga ya ƙare, ta yi wani tsarkin, ba za ta ce kuma ba sai ta ga jini na biyu, shi ma sai ya ƙare. Daga nan tana nan, in ta yi tsarki ba ta gama ba sai ta ga jini na uku ya ƙare. To amma Maliku ana sakinta ta ce ɗaya, in ta yi haila ta ga tsarki ta ce biyu, in ta yi haila ta ga tsarki ta ce uku. In ta shiga waccan haila tana iya yin aure, sai dai ba za a tara da ita ba sai ta yi tsarki, amma ba a daina tarawa da ita ba sai saboda kawai tana haila ne. Alhaidu wal kullu ja'izu, kowanne da wannan abun nan ja'izi ne, luga ta yadda da shi. Wa wasi'un walhamdulillah. Illa anna al-i'tidada, sai dai kirgawa bil athari, kama qultu lakum, Arfaqu bil mutallaqa. Ya fi sauƙi ga wanda aka sakan ita. Idh takunu al mudda aqsaru. Zamaninta zai fi takaicewa li'annaha tutallaqu fi tuhurin lam yujami'ha fihi az-zawju. An sake ta a tsarkin da mijin bai tara da ita a cikinsa ba. Fa ya baka alaiha tuhurani faqat. Kwanan nan za ta gama idda. Tana shiga cikin wata hala ko kenan ta yi fauci. Daga ina muka taso? Can baya. Layi na biyu. Ko? Inda yake an yi raji a ko? A haka ne kuwa? Sai aka yi na nawa ne na ruɗin? Oh, sai an koma baya. Ba nan ne ba, sai an koma baya. A namu takardan wasu kila ba za su koma baya ba. Kowa da nashi. Ko ga a ba wani ai kofi daban-daban ne. Wannan kaga ƙur'u daga ƙur'u ne. Nan mu za inda irin namu ne za a je biyar ne. Fala ta ta'arradu lizawaji ko muddata salasati aqra'i. Sai aka tsaya aka fassara mana me ƙur'i, fassarar da ba za mu zauna mu gaddama ba. Fa in intahatil mudda, idan zamanin nan ya ƙare, walam yuraji'ha, mijin nan bai dawo da ita ba, zawjuha, falaha an tatazawwaja. A lokacin ya halatta ta nemi miji. Wa hadha al-intizaru, wannan jira, yusamma idda. Ana ce masa ainihin iddatun wa hiya wajibatun. Ma'ana ta jira ɗin nan har sai ta yi jini uku ana ce masa idda. Wa hiya wajibatu. Wannan idda ga ya mace wajibi ne, kuma lokacin da take iddan nan tana ƙarƙashin miji. Jahilci ne a ce ta tsigale masa, tana nan a matsayin mata, zai ciyar da ita, zai shayar da ita, zai mata mata ce, zai yi faɗa in ya ga wani ya zo wajenta, matarsa ne, zai kare mata. Sai dai aka samu jahilan maza shi ma. In ya sake ta sake ɗaya ɗin nan, sai ya ce ta kwashe ina ta ina ta. Ta tafi can gidan ubanta ta idda. To wannan kaga jahiliya ne. Amma idan zama ta kuskure shi da wuƙa, ta kuskure shi da ruwan ɗumi, ka zauna da wannan ja'at bi fahisha. Tunda ma da kad ja'at bi fahisha faltamshi. Dole a raba shi, ko kuma tana bala'i da kishiyarta. Kullum sai an raba, kullum sai an raba, ta kuskure ta da taɓarya. To kaga kar ta ja ma kisan kai. Sai ce to haɗa ina ki na ki, amma lami lafiya ake so su zauna. Idan da za su zauna lami lafiya ta gama iddarta. To wance am ba ya to wani am na gama idda. Zan tafi gida. Ce to na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ga 100,000 ki sha ruwa a hanya. Shine daɗaɗawa. Kaga in ta zo kwashe kayanta ba ta ɓalla ma ƙofa. Ya zo ko ta tashi wacce zuwa kwashe kayanta wanda aka rabu hannu a me dama ƙatti za ta ɗebo ƙannenta da 'yan dangi. Ku zo mu je in ɗebo kaya na kaɗi kashe ni in na koma. Su zo a fusace da zuwa maimakon a buɗe ƙofan sai a ɗaɗɗake ta ajiye a gefe. Ya tashi hankali. Ta kwashe ina ta ina ta wata ta haɗa har da kayan miji. In ka yi sabon wanki ka yi guga su zubo shi a ƙasa su dinga taka shi. To kaga wannan ina kanta, amma da za a yi da to zama dai kaddara ne. Shedan ya gitta abin da ya gitta, kuma la'alla abin da Allah ya kaddaro mana kenan. Saki ba faɗa ba ne ba. Ga shi ga ki mai haƙuri, kin yi haƙuri har kika gama idda. Ga 100,000. Ki ɗan sha ruwa. Kafin Allah ya baki kuma mai baki dukiya ta halal. Wannan ki ɗan rage. Na tabbatar za ki shiga wani hali yanzu. Shikenan wannan sai a zauna lami lafiya, ba gaba da juna, ba gaba da kaza. Amma a bar abu wannan haka musulunci ya tsara. Akwai tamattu'i. Akwai mai dan mutum ya saki matarsa ya daɗaɗa mata ya kyautata mata. To.
Kaga wannan an yi rabuwan lafiya lafiya. Inda musulunci za mu ɗauka, ba za a samu irin waɗannan mugayen gaban ba. To amma idan aka riga yau aka yi faɗa tsakanin miji da mata, ba wanda ya sai sasanta. Sannan da a ce ba za a yadda ba za a sasanta ba, in an zo a sace ba za a sasanta ba, sai a sasanta yadda za a yaɓa ma kashin kaji a ce kai ne baka da kirki. Kai kuma sai a yaudare ka, in an ce kaza kaza an koma ƙasa sai ka ji kawai ana lafce ƙafanka da hannayenka. Ta duk abun da kake ana ɓata ka. To ka ga ina zaman lafiya. Yusamma idda wa hiya wajibatun mafrudatun alaiha li haqqi zawjiha. Idh lahu al har yanzu ina da haƙƙi an yuraji'aha, ya maishe ta fi ma fiha, ya yuraji'aha fiha, ya maido da ita tana iddan nan. Wa hadha ma'ana qawluhu ta'ala fil aya wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik in aradu islaha. Nan ne aka kawo nahawu. Kaga mijinta ya fi cancanta da dawo da ita a wannan. Aka ce na shine wanda muka saba ja'ala Allahu ta'ala muddatal idda ko? Shine Allah ya sanya tsawon iddan nan rahmatun bizawjaini. Jin kai ne a ma'auran guda biyu. Ta ina jin kai ya zo ga miji? Ga ka ka sake ta kana ciyar da ita, akwai jin kai. Kila Allah ya kawo wani abu. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. A waye gari ana neman yadda za a sasanta to ai yanzu matarka ne. Sai dai ka shaidar da mutane kawai ka ga musu ka sake ta. Sannan ga rata da aka bashi yi tunani, ga rata da aka bata, ya sake ta ba sakin dole ba, ba sakin kiyayya ba, tana daidai lokacin da za a so ta. Tunda ta yi haila ta gama ta yi wanka fes ta dawo kan kwalliyarta. A lokacin aka ce to in za ka sake sake yanzu. A ce a'a, shi ya ɓata da ita. Ya rufe ido ya saki. Ta gama tsarkin nan yana kallon ta. Ta koma haila dugun-dugun ɗinta da warinta da ɗoyinta. Nan ma ta gama. Shikenan sai ga tsarki ya zo. Ta yi wanka ta feshe. Shi ma haka kai yana jin ƙishi. Kwana nawa har yanzu ba kai tunani ba, notice a buga maka ƙararrawa. Ya kamata ko da ke ban da ƙararrawa, ƙararrawa kiristanci ne. Notice ana maka alama, ana maka alama. Ka fa huce, ka fa dawo da ita, kafa ka halaka. To me take maka ne? Wancan ɗan abun da take maka ɗin nan bai taka kara ya karya ba. Abu ne wanda duniya zaka ba ka samu wata wanda ba ta da irin wannan abun ɗin. To dama ka ƙyale, ai ana samun lada a kyalewa. Har yanzu dai ka shanye a wannan hailar ta biyu, ka cije, ka ƙi kula ta. To wannan ya nuna gabar da gaske ce. Ta sake shiga wancan hailar inda ba ruwanta da kowa, ba ta sha'awar miji. Ta sake tsarki, ta sake fecewa, ta ci kwalliyarta tana zaune a gidanka, kuma ka ɗauko abinci ka bata. Kai, in ba mummunan ɓatawa ne ba za ka ce to yanzu ake wacce sharrin kenan, to ai kai ma halinka kenan. Kai ma halinka kenan. To yanzu abin da za a yi ba ka da haƙuri. To yanzu dai to mu yi haƙurin nan mana. Ba za ki sake ba ki haba. Ya ma za ya sake irin wannan? Ai ma bata taso ba. To kai kuma fa ya ce a ni dai dama can halina kaza ne, halina kaza ne, kaga an daidaita. Haka ake nema, ba ka sake ta ba ka dawo kana ce zan yatsa. An baka dama. To ta gama wannan tsarki na uku, ana ce ma in fa ta gama wannan tsarki shikenan. In fa ta gama wannan tsarki a malikiya shikenan, kwatsam sai ga haila, kun rabu. A yanzu dama da ta rage tsakaninka da ita, in ta gama haila ka sake nema in sake ɗaya ne. Kaga an maka gata ba kai uku gaba ɗaya ba sai ta aure wani miji. Yasa aka ma gargaɗe ka aka ce idan kai saki biyu a lokaci guda ɗaya, saki uku a lokaci guda ɗaya, ka tabbata ɗan bidi'a. Tun da za a sasanta ba sasanta. Amma sai shari'a ta yi gata ta ce ma kakkai duka yadda za a yi uku. Kila wani tunani ya zo ma. To duka wannan ya wuce, to shikenan fata tafi. Sai ban kwana. Shine ja'alallahu Ta'ala muddatal iddati rahmatan bizawjaini idh qad yahdusu lahuma nadama. Nadama kan zo musu. Wata rana muna zaune, miji da mata suka zo suka sami lokacin nan yawon na sauraron su. Dama na kan saurari miji da mata. Mata ta ce kaje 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 kaje. Ran nan dai shaɗan ya gitta a tsakani, na sake ta sake uku. To yanzu yaya? An ce in an sake cikin fushi ana iya dawo da ita. Saboda haka nan wane ne wane ne da ɗan tarihin su zamanin Umaru, zamanin Abubakar, waye waye. Suka gama yan tarihi tarihin sai na ce masa kaga mu malikiya muke yi. Saki uku da kalma ɗaya ya tabbata. Amma yanzu ga shawara guda biyu ko guda ɗaya. Je ka samu limamin Tudun Wada. Shi ne shugabanmu nan duka. Mu abun da muka karanta a littafi sakin nan ya tabbata. Amma in akwai wata mafita in ka je ka same shi kaga shi babban malami ne. Shi za ka ba shi complain waɗannan abubuwan. In ya ce mata dawo, to ina da inda ya gani. In ya ce ma bata dawo ba, ba kafin in gama magana matar ta karya kwana. Ita bata tsaya ina ce a je wurin limamin Tudun Wada sai ta juya kawai ta tafi. Da fushi ta karya kwana ta yi haka. Shi ne ya haƙura ya tsaya ya je ice to ai malam daga wajensa muke shi ma ice haka ce to haka take. Ku yanzu da na san kun zo wajen liman ai ko sauraron ku ba zan yi ba. Na ɗauka ne za ku fara da ƙanana ƙanana kafin ku je ƙarshe. Shi kenan mu ce liman ice ta saku ni kuma yanzu in ce maka ba ta saku ba. Ya zama wasa kenan. To haka kaga yanzu da sake ɗaya yi fa. Ba shi kenan ba. Kila a lokacin tana ganin ita ba ta ganin akwai miji a duniya sai shi. Shi ma baya ganin akwai wata mata a duniyar nan sai ita. Kuma ga aika-aika da suka yi. Kai sa aka ce kakkai. Duk wanda ya ƙi jin magana kuwa zai ga sakamakonta. Balle maganar shari'a. Saboda kan kada ya hadusu lahuma nadama fa yataraja'ani. Kaga fala kulfata. Babu wani tsanani. Qala ta'ala min surati talaqi la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Duk wannan fushin zai iya yi wa Allah ka wani lamari. Ai al-muraja'atu. Walil raja'iyatu nafaqa. Sannan ku kula da wannan wacce aka sake rajayi ana ciyar da ita, ana shayar da ita, ana tufatar da ita in ta kama ta tufatar. Ala zauji. Li'annaha mahbusatan min ajalihi. Tsare take saboda shi aurensa. Ba ta magana da kowa, ba ta yin komai. Wala yajuzu lahu, bai halatta a gare shi an yastamti'a biha. Kawai abin da bai halatta ba bai halatta a ji daɗi da ita, jin daɗin tsakanin miji da mata. La bin nazari hatta kallo. An ta sha kwalliya ta gitta da turaren ta bai kallon ta. Eh, maza ya fita gidan. Don kada tsautsayin ya karyo. Amma in ya karyo aka ake nema. Ita ko ta dinga ta fuskanci lokacin da zai dawo. Ita ma ta feshe. Da abin da kila ma a kan da in tsananta abin kuma in kumbura shi ya tsallake iyaka. Ta dai feshe. Wala gairahu. Walau wati'aha ko da a ce zai kuskura itara da ita biduni niyyati muraja'atin asima. Wala hadda alaihi dai shubuhati. Ba za a tsaida masa da haddin zina ba saboda akwai ya shubuha har yanzu matarsa ce. Amma ya saba wa Allah. Shi ne wance ke cewa tarawa da ita ba da niyyar dawo da ita ba bai zama dawo da ita ba. Dole dai sai ya je ya dawo da ita.
Wajen dawo da ita ɗin nan sai ya
Dole sai ya sa shaida. Washidu zawai adalin minkum. Dole a nemi adalai su yi shaida ya dawo da ita saboda gudun tuhumta. Ina muke inda muka taso? Can da nabi amma mun kai shi ƙarshe. Kama anna alal mutallaqati kaman dai ya wajaba akan wacce aka saka Allah taktumal haida kar ta ɓoye haida.
Bi an taqula ma hittu illa haida, ban yi haila ba sai ɗaya, au haidataini, wa hiya hada thalathan. Gashi ta yi uku, turidu bi dhalika raja'a li zawjiha. Wanda tana son lalle mijinta sai ya dawo da ita. Ko kuma don ta ci gaba da wannan ya fi kyau da a ɗora mata neman abin duniya. To amma ana yin na abin duniya. Kawai yanzu in ta tafi za ta shiga tangaririya, ta san kanta. To amma ta ce bata gama ba. Bai halatta. Wala taqulu hirtu thalasan, na yi haila uku, wa hiya lam tuhid, min ajali alla tarji'a ila zawjiha. Misali ne, wala taqulu hirtu thalasan, na yi uku, mai neman gaggawa kenan. Wa hiya lam tuhid, kuma bata yi hailan nan ba, min ajali alla tarji'a, saboda wai kar ta koma ila zawjiha, ta gutsure hailan, ta yi ƙarya a ciki. Wala taktumul hamla, ba za ta ɓoye ciki ba, kazalika hatta idza tazawwajat, har in ta yi aure min akhar, tunsabu ilaihi alwalada, ta ɗauki ɗan nan ta jingina wancan. Ina je ya zo a asari, duk wata mata da ta jingina ɗa ba ga nasu ba, Allah ya haramta mata aljanna. Ta ɗauki ɗa ta jingina shi, ta shigar da shi cikin dangin da ba danginsa ba, Allah ya haramta mata aljanna. Haka duk wani mijin da ya yi li'ani ga ɗansa, ya ce ba ɗan shi ne ba, ɗan na kallonsa yana kallon ɗan, shi ma in dai ƙarya ne, to Allah ya haramta masa shiga aljanna gobe, ba zai ga Allah ba kwata-kwata. In ya zo ganin Allah ce a'a, sai dai ga fushinsa. Abun na da girma. Wa huwa laysa bi waladihi, alhali ba ɗan shi ba ne ba. Wa hadha min kaba'iriz dhunubi, kuma wannan sai an je lahira. Walidha qala ta'ala, hayisa Allah ya ce wala yahillu lahunna, mata yake kenan, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Yuridu abunda ina nufin abin da Allah ya halitta a cikin mahaifa, min haidin wa hamli, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wa qala ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika. Mazaizan su suka fi cancantan dawo da su a wannan. Yuridu anna zawja ahaqqu bi zawjatihi. Miji shi fi kowa cancanta da matarsa al-mutallaqa. Ma damat fi iddatiha. Zai sata, zai hana ta. Wa ala sharɗi Allah yurida bi irja'iha, kuma bisa sharaɗin kada e nufin almadarata, cutarwa da dawo da ita. Bari dawo da ita ya sake gasa ta. Wannan haramun ne biha. Bal la budda an yurida bi raj'atiha, yayi niyyan dawo da ita ɗin nan al-islahu, gyarawa, ainihin kyautatawa, haɓakar da rayuwa, wa tibil ashirati, da kyakkyawar mu'amala bainahuma. Wa hadha zahirun qawluhu ta'ala in aradu islaha, in sun yi niyyan gyarawa. Wa 'alal mutallaqati, ya wajaba akan wacce aka saka an tanwiya bi ruju'iha, ita ma ta yanke da dawo wannan nata tairiya ila zawjiha al islaha aidan, shine islaha dukkan su. ثم أخبر تعالى أن للزوجة من الحقوق. Allah ya ba da labari mata na da haƙoƙi ala zawjiha. Mithlu ma lizawji, kwatankwacin haƙoƙin da miji yake da su alaiha. Min huquqin, na haƙoƙi, qala ta'ala, hi isa kaga komai la yahillu laka an taf'ala fi'lan hatta ta'lama hukumallahi. Kafin kai aure ya kamata ka san haƙoƙin aure. Ita mata kafin ta yi aure ya kamata ta san haƙoƙin aure. Kuma haƙoƙin nan na aure ba inda ake sanin sosai a gaban malamin addini. Kuma malamin addinin na gaske, allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan. Malamin siyasa bai tsaya koya ma wannan. Sai ko dan muhadaran da yake nema ainihi tattara mata ya tara taro sisi. To shi ko zai iya wannan irin wannan haƙi bai koyuwa rana ɗaya.
Sai dai yau ka ɗauka, jibi ka ɗauka, gata ka ɗauka, ka tara, a ƙarshe ka san abin da ka sana daidai gwargwado. Amma ba matsayin ka zama malami ba. ثم أخبر تعالى للزوجة من الحقوق على زوجها مثل ما للزوج عليها من حقوق، فقال تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وأخبر أن للرجل على المرأة درجة. Ya ba da labari lalle namiji na da ɗaukaka a kan mace, ba daidai suke ba kwata-kwata. Lam tarke hal mar'atu, mace ba ta hau wannan darajan ba, miji ne sama da ita. Walam takul laha wa hiya alqayyumiyyati, walam takul laha, wannan darajan ba ta zama gare ta ba. Ita ba ita ce da haƙƙin saitawa, haƙƙin ba da umarni ba. Wannan haƙƙin gyarawa da ba da umarni na hannun ɗa namiji. Ita dai ta iya faɗakar da shi shawara kafin a yi ya nemi shawara, da kansa wata zai zo nemi shawaranta. Amma bayan ka yanke ka ce ga yadda za ta zo, ta ce ba haka ya kamata ba, ga yadda ya kamata, kuma an yi wannan an yi aikin banza. Mijinki ki ce an yi aikin banza? Ai ta bakin wata ta faɗin maganganu akan miji, annabi yake ke kalle matsayin ki tsakanin su da shi. Inda zai zama yana da rauni, yana kwarara daga kansa, tsakiyar kansa ina zuba a ƙasa, ki kalashe shi da harshen ki, baki sa tsumma ma ki goge ba, baki ba shi hakinsa. Ki duba martabarki da martabarsa, ba daidai kuke ba. Aljanna ki ne. In kina son ki gyara, in ba ki son ki bata, duk matar da ba ta da'a ga mijinta ba za ta shiga aljanna ba. Saboda haka nan me yake da suna wa akhbara anna lirrajuli ala almar'ati daraja lam tarkiha almar'a, matar bata taka wannan martaba ba, wa lam taqul laha, kuma ba martaba ta bace ba kwata kwata. Wa hiya alqayyubiyyati, shine tsayuwa da gyarawa, ba da tarbiyya. Almafahumati min qawlihi ta'ala min surati nisa: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. To kago ko da babu wata magana sai wannan, ka karɓi mata sadaka. Ce a'a, Allah bai faɗi ba. Ko kuma waɗanda suka iya mallakan mutum sai su ce an sadaukan maka da sadaki. Ana nan dai. In kuka yi faɗa dole ta ce kai fa baka iya biyan sadakinka da kanka ba. Babana ne biya maka sadaki. Talaka. Ya za ka yi mata? Kana da zuciya kuma. Ɗa kake a wurin mamanka. Shi haka za a yi, shi haka za a yi. Mazaje tsayayyu ne bisa matansu, ba su barin matansu su lalace. Idan ka ɗauki ‘ya ka ba su, za su tsare maka hakkinta. Bima faddala Allahu ba'dahum, saboda abin da Allah ya fifita sashen su da sashi. Ba ɗazu an faɗo me aka faɗi na fifiko? Halitta da halaye da kuma me kasabuhu da amalu. To haka ala ba'dhi wa bima anfaqu, sannan kuma da dukiyar da suka bayar. Sadaki ba a yin sa kyauta, ba aure kyauta, ba aure sadaka. Ina anda ana aure kyauta, aure sadaka, ai da sai annabi ya ba wa Aliyu Fatima kawai. Wanda shi yake riƙe da shi, shi riƙe wannan. Maman Fatima ita ce tare ne Aliyu. Amma sai dai kawo sadaki. Kuma da a ce zai sadauka, to ai zai ce ya kyautar masa da sadakin tunda dukkan su su ne. Ya haɗa kawai ya ɗaura aure. Oh, sai da ya kawo. Dole ka kawo wani abu, alaman da za ta nuna za ka ce yanzu dai ga abin da za ka bata ta yi tanadi. Amma ci kuma da sha da sauransu wannan In an zo dindindin ba za ta zauna da yunwa ba, daidai gwargwado. Wa bima anfaqu min amwalihim. Wa khutimatil aya, ayat ta karkare bi jumla wallahu azizun hakimun. Bayayye ne abun da yanke ba gyara. In ka ce kai shishigi a wannan, ka ce za ka yi arangama, za ka yi fito na fito da Allah, yana gaya maka arangama da shi baya kyau, ba za ka iya ba. Kada ka fara ka ce za ka gyara wa'annan dokoki, kar ka fara, ba za ka iya ba. Ka naka na ɗan lokaci ne kuma ku je ku haɗu a can. Duk dokokin na ba wanda za ka gyara, idan ka saba ka saba. Kuma hakimu, kuma wannan abun da ya tsara haka akwai hikima ciki, za ka ganta. Me kuke gani da mun bi wannan tsarin mu da matanmu? Ba ku je komai ba, ba ku gane ba. Eh? Da an zauna lafiya. Inda wannan tsarin muka ɗauko, ai muna kallon yadda iyayenmu suka rayu da matansu. Muna kallon iyayenmu mata yadda suka rayu da mazajensu. Muna kallon yadda suka rayu. Kuma an zauna lafiya, kuma an yi arziki, an yi menene, kuma addini ya tafi yadda ya kamata. Idan ka tashi matsalan waje take damun ka, ba ruwanka da matsalar cikin gida, an maka maganinta. Ko mace ko yaji ta yi, sai ka ga abin ya zauna a tarihinta. In za ka aure ta, in suka ɓata da ya ce tana yaji, kuna sarƙawa gidansu za ta tafi. To balle yanzu kuma ce mazan ta je gidansu sai a ce a zaunar da ita, ubanta zai yi alƙalanci. Kai me ta yi ma? Faɗe min abun da ta yi ma. Ka gama magana ce ƙarya yake. Wallahi baban yana magana sai ka ɗauka da gaske ne, maƙaryaci ne. Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. A dinga cacan ba ce to wani baka kyauta ba tun da kaza kake mata. Kai yanzu ka tashi daga uba kuma alƙali ne. Alƙali kansa in aka je wurinsa ce ake ce ku je ku sasanta. Ku je ku sasanta, bai son yi muku hukunci, wannan hukunci ba alheri ne ba. Ku sasanta, hankalinku ya dawo gare kai, ka sakko ita ta sakko, ku je ku zauna. Ya ba da dama. Isha'aran bi wujubi tanfidhi hadhihi at-ta'alim. Wannan wallahu azizun hakimu ishara ne na wajabcin aiwatar da wannan hukuncin, ainihin wannan at-ta'alimi li izzatillah, saboda Allah aziz wa hikmatihi. Fa innal ghaliba, domin galiba ne yajibu an yuta'a, li'an galiba kai mai rinjaye ya wajaba dole a shi, wanda ke da ƙarfi ba a finsa, ba a kai shi, dole ne a yi masa da'a. Wal hakimu, mai hikima, yajibu an yuslama lahu fi shar'ihi, ya wajaba a bashi kai, mana a sallafa masa a dokokinsa, li'annahu salihun nafi'un gairu darri. Wannan shine saƙon da ke cikin ayan. Kuma wannan saƙo yana da buƙatar bin diddigi, ka koma ka tace, ka sake bi, ka sake bi, kan ka je ka aje shi, za ka fahimci sama da abin da aka faɗi yanzu. Kuma za ka nemi ainihin da kai da matanka da ‘ya'yanka da wanda suke ƙarƙashinka, ainihin ka tafiyar da su akan haka. Me kake faɗi? Abin da ake cewa ai ka zo rana ita yau? To da me aka ƙare? Me aka yi rana ita yau? Ka yi haƙuri, ba tambaya nan wulaƙanta ka ba. Baka riƙe ba. Tsakani da Allah baka yi nazari ba. Da ka yi nazari da ka san abin da ka ake cewa ana cikin maganan ila'i. Aka ɗauki dogon bayani na ila'i, aka yi bayanin kaza, aka yi bayanin kaza, aka kai ƙarshen ila'i hukuncinsa alƙur'ani, aka tarkato duk inda za a tarkato, aka diga aya aka kwana a wurin. To kaga ai ana kan maganan ila'i dai sai kuma wannan maganan ta zo, shine munasaba. Tunda can an sa alƙali ya yi saki dole in miji ya ƙi saki. To kaga sai aka dawo kan maganar sakin ma gaba ɗaya. Ka ɗan ji? Wai ina kake ma ne? Ina yake? Kusa kusa yake kwanin sa. Yau ina neman shi ne can haka.
Ka gane? Kaga ana magana akan ila'i, aka sa alƙali ya saki dole ko mijin ko baya so, sai muka tsaya a nan. To kaga sai aka zo yau sai aka ce ma almutallaqatu gaba ɗaya. Ko sai aka koma cin ba aka shiga cikin hukunce hukuncen saki. Kaga akwai alaka da juna. Shine. To hidayatul aya kullum nakan ce ku je ku duba bayan nan, in ku ba ka bai mu ita yi muna jibgewa. Ha hidayatul aya, shiryatarwan wannan aya alkarima. Na ɗaya ko bayanu iddatil mutallaqati, bayanin iddan wanda aka saka. Idza kanat tahidu, wannan iddan da ake magana wa huwa at-tarabbusu thalathata hiyadi, a zauna a jira sai bayan haila uku au a taharin ko tsarki uku, haka muka yi. Na biyu, hurmatu kitimanil mutallaqati haidan, haramcin mai haila ta ɓoye hailan, zace ita bata yi tsarki ba, au hamlan ko ta ɓoye ciki, khalaqahu Allah ta'ala fi rahimiha, wanda Allah ya halicce shi a mahaifanta. Wali ayi garadin kana, ko ma don saboda mai ta aikata abin da ta aikata ta yi haram. Na uku, a haƙƙiyatu zauji, cancantan miji bin raja'ati min mutallaqatihi idh lam tanqud iddatuha, idza lam tanqud, in bata gama iddata ba, hatta qila arraja'iyya arraji'a zawjatun, arraji'a wacce aka dawo da ita mata ce, bi dalili annaha law matat yarithuha. Ita wannan wanda aka saka mata ce da a ce za ta mutu a wannan hailan ɗin zai gaje ta kuma. Inda shi zai mutu za ta gaje shi. Kaga daga idda sai ta koma takaba. A gama kuma a tattara dukiyarsa kaf. In yana da ɗa a bata 1/8 ta tafi. In kuma bai da ɗa a dukiyarsa kaf ta birni da ta ƙauye, a raba ta ɗaya a huɗu a bata kashi ɗaya, sannan ta zo ta tafi gidansu. To wannan nuna ashe matarsa ce, dole ta yi masa ɗa'a, dole a yi kaza. Yanzu ko zartar da wannan doka za a yi tsallen baɗaki. A sake ta kuma ta mutu kuma miji ce zai gaje ta? Baka ba ni amsan wannan ba. Wannan magana ba ta ranka. Tun da har wata tambaya za ka wurgo a cikin wannan ba ta je ƙarshe ba. Ba ta tare da zuciyarka. An yi? To, an yi ko? An raba gado to a ke tsofaffi ne can mutanen da, amma a zamanin nan kai yadda kake ganin tsoro-tsoro in ma ba a ce shi ya kashe ta ba. Ko? Ka ke kai ta asibiti ma mai ne kana ga da sauƙi an ce kai ka kashe ta. Yaya dama ba mata ka za a yi amma fanadir. Domin duk shekaru nan naka baka ga guda 20 ba. Kwalai, ka ga mutum 20 haka. Baka na tafi da magana da yawa. Manta da magana mata amma dai tun da na faro ta dole ya ce ka ga ɗaya a danginku. Eh na ce baka amma baka da guda 20 daban-daban da ka gani.
Ɗaya ne wanda ni na sani kani na ne.
Yawwa, a tsaya ya nan ma ba sai an yi toni-toni can mai nisa ba. Amma bai da yawa. To sannan kuma kai ma danginka da wuya ka mutu kuma ta dawo ta ce tana neman gado. Za ta ga harara. Ke matar da an riga an sake ta ma. Balle 'ya'yan kishiyoyinta. Don wani irin wannan rabon gadon in ana son shi lami lafiya a je kotu. Shi ne kaɗai za a kwashe lafiya, illa mutane wa'annan nadirai ne, wanda su dukiyar bata dame su ba. Lahirarsu ta dame su, za a iya samu. Amma a ce maka ta mutu, to ƙarshen ta dangi sai sun dinga tuhumta me ya bata ta ci. Yarithuha zawjuha walau matat Tarisuhu, shi ma da shi zai mutu za ta gaje shi. Wa annahu la yahillu an takhatuba, bai halatta a neme ta an takhutuba aw tatazawwaja ma damat fi iddatiha. Akwai naharu. Shi wancan naharu ma'ana a haqqu fi qawlihi wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Ay annal mutallaqata laha haqqu. Ai ta ma tana da haƙƙi. Allah tarji'a ta ce ba za ta koma ba. Wa zawju shi ma lahu haqqu. Miji shi ma yana da haƙƙi ce a'a matarsa ce ya dawo da ita, yana ciyar da ita, yana shayar da ita. An yi raji'aha mata sha'a. Fa kana hunaka haqqani ai. Haqqun laha wa haqqun lahu. Ainihin hunaka haqqani. Aqawahum haqqu zawji. Miji fi cancanta yana ciyar da ita, yana shayar da ita, mai ce ya rabu da ita kuma ya bi doka Allah ya yi saki ɗaya. Hakkinsa ya fi girma daga hakkinta. Yasa aka ce mijin nan a haƙƙo ko bi raddihinna wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna. La tarji'u abin mamaka aqawahum haqqal zawji. Wa aw yuqalu ko a ce ismu tafdil. An ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Wannan suna na tafdili ya zo ne huna laysa ala babihi. Bai zo a babinsa ba. Ba za a amfani da shi ba. Saboda akwai magana akan faɗe ta amma ba larabcin ake nuna akasin larabcin. Kamar misalin a ce maka wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Ya fi fito a fili. Da agololinku sun haramta gare ku wanda suke gabanku. In ka auro mace tana da ‘ya, to ‘yan nan ta haramta gare ka tun daga ta nan zaune a gabanka. To kaga nan wani ƙarshen ta ifi bai ce, oho, da ba ta nan gidan ki na zan iya aurenta. Raba'ibukum allati fi hujurikum. Hadhihi laysat fi hajari. Sai ce zai aure ce a'a bai zo a babin ba. Wannan ba shi da mafahu, kamar yadda wannan bai da mafahu. To an ɗauki na farko aslam. Wal awwalu azharu li qawli rasuli sallallahu alaihi al ayyimu ahaqqu bi nafsiha. Ainihin bazawara ita tafi cancanta da kanta min waliyiha. Kaga tana da haƙƙi, sai dai amma haƙƙin miji ya fi nata. To wannan kenan daga ina za a koma na uku ko na huɗu. Ithbatu huquqi kullin, tabbatar da haƙƙin kowanne min az-zawjaini ala sahibihi. Mata miji na da haƙƙi, mata ma na da haƙƙi. Naharu. Wa min al-huquqil mutabadalati, daga cikin haƙƙoƙi da ake canjejeniya baina zawjaini an yatazayyana. Can ba mun yi magana akwai haƙƙin miji zalla akan mace, akwai haƙƙin mace zalla akan namiji, ko? To akwai haƙƙoƙin da aka yi musharaka, kowa sai ya ba da haƙƙin. To daga cikin ire-irensu, tunda ba za a kawo su gaba ɗaya ba, sai dai ka koma fikihu. Idan kana so ma ka koma Minhajul Muslimin, littafin malamin, zaka gan su haƙoƙin ya raba su gida uku. Ga kuma Minhajul Muslim. Ainihin almutabadila baina zawjaini an yatazayyana kullum minhuma li sahibihi. Kowa ya kwalliya wa abokinsa. Lalle miji shi ma lalle ne ya dinga wanka, ya dinga goge kaushi, ya dinga gyara abun da zai gyara, ya zama yana da kyan gani. Haka ita ma wajibinta ne ta gyara, ba in za ta je asibiti ba za ta gyara ko za a je gidan buki ba. A'a, duk wani kaya da take da shi ana ɗaurawa miji ne ya gani, ana ratayawa miji ne ya gani, ana masa wankansa na musamman, kamar yadda yara yanzu sukan ce kwalliya wanka. Kai wane ya iya wanka. Ba wanka ne ba na ruwa, wasu abubuwa ne. To dole ne mata ta yi wa mijinta wanka, haka mijin ya yi wa matarsa wanka. Ba lokacin da ake neman auren ba ta yi wankan fitowa zance, shi ma yi wankan zuwa neman aure.
Da zarar an gama wannan bayan sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, gara ta ƙare, kowa ya zauna musu musu. La, bai kamata ba. Wannan haƙoƙi ne sun yi musharaka a cikinsu. Li sahibihi bima yakunu zina, da abun da zai zama kwalliya urfiya na al'ada, kada tsallake. A ce to shikenan na sa ɗamammen kaya ga mijina, ce kai ba ki da miji, ɗan duniya ki kawo. Tunda in ya ga mai ɗamammen kaya yana baƙin ciki, sai kuma ga mai ɗamammen kaya a ɗakinsa. Shi ba musulmi kika aura ba. Saboda kanan duk musulmi yana sai ga kayan musulunci. Ba an ce an yuhibba lillahi ba. Ya yi so domin Allah. Idan mutum ya san mai ɗamammen kaya, ai ba don Allah ne ba, don ɗamammen kaya ne. Ya so ta saboda addininta, tana sa shiga irin na musulunci, tana kaza irin na musulunci. Amma ba zai yiwu ba a ce an yuhibba li ajali thiyabi, bal lillahi, saboda lizimtan shari'anta yake santa. Likauni ainihin zinatin urfiyya ko lahuma mimma huwa mubahun, wanda yake halattacce, ba a kwalliya da haram. Zaka ji yanzu malamai na fatawa iri-iri. Yanzu ta iya sawa mijinta wando, ce to iri mijin da ta aura kenan mai wando. Amma irin kaya na musulunci ce ta daɗa burge shi ma, yarinyar na mai son Allah ce, mai son manzon Allah ne. Shikenan sai ina sai na biyar. Taqariru siyadatir rajuli. Ayan ta nuna mana tabbatar da shugabancin miji alal mar'ati akan mace, ba daidai suke ba, miji ne shugaba. To ai a addinin mu ma, a rayuwar mu ma haka ake cewa mai gida ko rabbul bait. Ita uwa ce a gidan, uwa ce a gidan. Kaga akwai bambanci wanda gidan mulkinsa ne, ita ko wannan uwa ce a gidan. Ko a adabin mu in ka bi, in ma ba kai karatun addini ba, kai bahaushe ne, ka san wa'annan kalmomi. Ko wanda zaka ji ainihi da ai da wuya a ce a kira kullum sunan miji mai gida, mai gida. Ko ainihin sunan me yake da suna wani ne ta je mai sunan mijinta ba ta kiran sunan shi. Saboda cika soyayyan nan da ake cike da ladabin girmamawa mai gida mai sunan manya. Haka za su ɗauko ɗan jinjiri mai sunan manya. Saboda me? Mijin nan kuma ya san tana faɗi. Ai dole ya so ta. Ita uwa ce a gidan. Duk abun da ya mallaka na ‘ya'ya uwarsu ne, ita ta haifa masa su. Taqariru siyadati rajuli alal mar'ati lima wahabahu Allah, saboda abun da Allah ya bashi minal mizati. Ko? Na mizozi an faɗe su ko? Me aka bambanta miji da shi? Hmm? Khalqu wal khuluq. Halaye. Halitta ta bambanta. Sannan tarbiyya irin ɗabi'a ita ma ta bambanta. Haka wajen neman dukiya, haka wajen aiki, haka wajen kaza sun bambanta. Don haka nan ya cancanci shugabanci hissan wa ma'anan. Ar-rajulatul al-mafquda min al-mizati ko? Ar-rajulatul mafqudatu mazantaka wanda babu shi fil mar'ati a mace. Akwai na harko ya ce taqaddama dhikra ba'dha, an kawo sashen su don ba su kaɗai ne ba. Nan za a hakura ko? Na'am. Au, na tare maka tambaya. Ai da kai ke to ta dai da na gama kuma mai kunga to na faɗi tambayan ka. Mutumin da yake da eh eh
Ƙanin ya da matan ba wacce yake aure. Baban babban yayan
eh, baban su kawai.
To sai baban shi da ɗan uwan shi da baban shi suka ce ba su yarda ba. Ta sanadiyyar wannan auren maman ta hana kowa ya je gidan wannan matan.
A wannan ta yi aikin banza, ta saba.
Me ba yanzu muka gama faɗin girman miji ba, ita wannan mata tashi, wannan uwa tashi mutuniyar banza ce a shari'an addinin musulunci. Ai magana ta mai gida, magana ba ta ƙannai ba ce ba, magana ba ta uwa ce ba. Idan uwa ta yi shiga irin wannan magana, suna da uwayen nan watsatsu, ainihin ragowan gawawwakin turawa. Yawa, saboda haka Nana abin da kamata ta yi, ita ce mai laifi, amma uba ya yi duk abin da ya cancanta. Na'am.
Mijin da yake da mata
Mutumin da ke mai da mata.
sai ya sake ta, ta tafi ta koma gida.
Yes.
Bayan an ɗau wani lokaci, kafin ta gama idda ba, sai dukiya ta wadata. Sai iyayensa, iyayen matar, ɗan uwanta suka ce ba za ta tafi ba. Har a ƙarshe aka fara tunanin za a kai kotu. Aka zo aka samu limamin gari da duk waɗanda ake tunanin za su iya yin magana iyayen ba su yi. Amma dai iyayen nan ba su yi ba. Saboda ni na je an zo da matsala saboda kuma ina da alaƙa da
A'a, ba ma sai ka faɗi alaƙan ba, kawai matsala ta fito fili.
Da muka je sai muka faɗa musu ga abin da Allah ya ce, ga shi ga yadda abin yake. Amma dai ni ban san ya aka yi saboda ban ƙara komawa ta ba.
Abun da za a lura irin wannan matsala ce guda ɗaya. Shi isa ai tun zamanin annabi ba ka ga ɗa zai kai babansa ƙara wurin annabi ba. Gashi nan na samu an ƙwace, babana ya ƙwace. Sannan bai ce a'a, naka ne. Laka ma akhasta. Ko wa laka ajruka anta. Kai ladan ka nan, kai kuma abin da kaɗai ba zama naka. Ya fi a zauna dinga kuntace kunta. Wannan shine hikiman Allah tabaraka wa ya tsara mana shari'a. Idan abu ya taso to ga iyaka. Sai mu shiga cikin shari'a ba mai gaskiya gaskiyarta. Wannan shine abin da za a yi. Tuntuni in ma ya riga ya yi kuskure ya kore ta ko kuma bai kore ta ba, ita ta tarkata kayanta ta tafi, wannan ba shi za a yi ba, shi alƙali ce baki da gaskiya. Saboda haka nan abin da kika yi ba daidai ba ne ba, saboda haka a yanzu ya zartar ƙarƙashin doka kaza, miji shine a haƙƙo. Kina da kaza, zai karanta komai na dokoki a ƙarƙashin aya kaza. Aya ta nawa ce wannan? 228 ko? Sai to a ƙarƙashin wannan aya miji ya fi cancanta da dawo da ita, don haka uba ba ka da bakin magana. Ke uwa da mata ki bata taso ba. Kai dai kawai abin da za a duba yanzu a nufi gyara. Saboda haka nan za ka riƙe ta domin Allah, za a yi je kan ya ga wanda ya ce ki bi mijinki na mai da ke. Saboda haka nan ba za a bi nasu ba. Shine a haƙƙo bi raddihinna. Saboda haka nan ai isa muke ɗaukan abu mu kai kotu, saboda muna sa rai za a yi mana adalci. In za mu yi gaskiya, rashin gaskiya, za a ce masa a'a, ku ne ba ku da gaskiya. Yanzu kai miji kai ne baka da gaskiya. Kawai ba su kaza ɗinsu. Ka ɗauka ka ba cikin jin daɗi cikin walwala. Min fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mutane ba sa zama musulmai. Ba su yi imani da Allah ba da littafin Allah sai sun kai hukunci wurin manzon Allah. In ya zuwa Qur'ani shi ko zai kai su ko abun da abin nan, in bayan nan ga Qur'ani ga hadisi. Sannan a hukunta su da ƙarfi kuma su ba da kai, su miƙa wuya miƙawa. In ku ba haka ba, su ba musulmai ba ne ba. Sannan idan an yi hukuncin an gama, bai halatta ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu an yakuna lahum al-khiyara. Bayan manzon Allah ya zartar da wannan, ko magajin manzon, ulama warasatul anbiya'i sun zartar da wannan hukunci, bai halatta wani mutum ya koma ya ce ni ban yadda ba. Wajibi ne ya karɓa. To da ku musulmai ne, ai da ku ba musulmai ne ba ku tafi ga kotun can wanda ba musulunci ake ba, ku tafi can. Amma ku musulmai ne, kuna nan kotun musulunci. Duk abin da aka hukunta idan ba a yi ma adalci ne ba, za ka ce a'a, da ganin alama an yi munamuna a ciki, za ka ɗaga ƙaran zuwa kotun sama. Ga yadda aka yanke, ga yadda aka yanke, aka sake irin wancan yanke, to da alama dai kila kai ne baka fahimta ba. Sai ka ba da kai.
Ka roƙi Allah ya baka gamsuwa da shari'an nan da aka yanke a kanka. Shi ne kawai, amma in ka ja ya ja, kar ku tsaya ku walar da kanku, ku tafi kotu. Na'am. Me? Hidayatul aya, layi na uku, ko lamba ta nawa? Ta uku, eh? Eh, hidayatul ayati. Faɗi.
كما أن على المطلقة فلا تكتم الحيض.
Ban tsaya fa kama
أن على المطلقة
tsayan gani. Ya ce da hidaya. Kullum ku dinga kiyaye abin da kuka ce. Hidaya. A'a. Kai ne mai tambayan ku? Oh, shi kuma ya kunno daga baya. Amma dai. Kai ne mai hidaya ba? Na'am.
Wanda za a iya komai da ita da ba na yadda ba ya ba.
Eh.
To idan saki uku ne tana da wannan haƙƙin wanda aka ce
A ina sake ko da ke ban baka ka faɗi ka ji daɗin ka. Ina an yi sake uku ba gado a tsakani. Mun sake uku ne shi kenan, ba ma za ta zauna ba ma maganan komawa. In ta mutu an riga aji sake uku an yanke shi. Ba gado. Na'am, mai hidaya, mai kuma ma'anar ayat. Layi na nawa kace? To tsaya daga nan kakkace komai he na ga layi na uku. Ma'anar ayati layi na uku na ga za a koma daga nan da inda faɗi wurin. Eh? Me ce? Eh, mu je dai.
Ne da ya ce kama أن على المطلقة
To tsaya daga nan sai na ga kama ɗin. Au, ba ma daga farko ba? To shi kenan bari mu gani. Wai haka yake farkon sakin layi ne ma. Na'am, me kake nema a wurin?
أكرمك الله da ya ce بأن تقول ما تلك إلا حيلة أو حيلتين.
Eh.
وهي حاجة ثلاثة.
Eh.
Wannan tunda ya ce ta yi ne saboda tana so ta koma gidan mijinta.
Eh.
Bayan ta gama sarkinta. To hatsarin wannan abun nake so bayani nan fito da shi.
Eh, akwai haɗari tunda me za ta koma ita tana matsayin zina take. Shi ko miji bai sani ba. Aka ga wannan hisa dama aka ce ta ɓoyewa Allah. Kaga kisa yanzu na tsakaninta da Allah. Miji bai sani ba, bai san gaibi ba. Hisa aka ga ba a yi magana wa miji ba, ba ce ku ji tsoron Allah kar ku yi wannan ba. A'a, lamari na hannunta. Ita ce kaɗai ta sani. Ainihin la taktimu mai gada kama anna alal mutallaqati alla taktimal haidha bi an taqula ma hittu illa haida aw hailatayn. Kaga ta koyi alhali ta yi uku. Shine manufanta ko wahiya hadat salasan turidu bidhalika raja. Idza ka ce wannan bai halatta ba. Bai halatta ba. To kuma duk abin da bai halatta ba wannan kes an dunkule ya fi ƙarfin kes ɗin ɗan adam. Sai dai Allah. Saboda haka nan haka sai dai Allah wannan. Wala taqulu ainihin kuma ba za ta dada ba. Hittu salasan kuma alhali ba ta yi ba. Nan kaga mata aka keɓe da wannan tunda wannan hukunci ya shafi mata ne. Shikenan. Alaikum assalam.
Amma inda aka magana da nasaba wanda ya yi laifi.
Wanda ila'i. Eh.
Malam, shi wanda ya fi sannan ya zo ya saki matar.
Eh.
Ita wacce aka saka har yanzu tana da matsayin matar sa har sai ta wani.
Eh, sai ya iya bana in ya ila'i ai kaga in ya sake ta daga nan an gama. Tunda dama mai ake gudu sake ne, sake ya niyya to ya sake. Idan ya ƙi sakin har ta kai wata 4 bai sakin ba, bai dawo da ita ba, shine aka ce sai a sakan masa ita dole. Ka ko sake dole he hukuma. To an masa wannan sake dole shikenan ya yiwu daga su rabu.
Amma tana matsayin matar sa.
A'a, ba ta yanzu kan tunda an sake ta ba matar shi ba ce ba, amma kafin a sakin matar shi ce, sai dai ba dama ya tare da ita, sai ya dawo da ita.
Eh, ba za ta shiga idda sai dai lokacin da saki ya sauka. Lokacin da alkali ya zartar da saki yanzu a kansa, ko a lokacin da shi ya zo da kansa ya saki. In ya sake ce shi ba zai dawo da ita ba, gashi nan ya yi saki. To shi kenan lokacin za ta fara idda. Tunda kafin ta fara, ko da ta yi wata 4 ɗin a dab da lokacin nan ya ce to yanzu ya yi saki, kaga sai ta yi sabuwar, sai ta yi idda, lokacin za ta fara idda. Zaman da take yi zaman jira ne. Ba wanda ya san abin da yake gudanawa. Daga nan ya fara kuma shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.